10 duka ga sunan, kowace sai a ɗan yaka ɗauki hotonta duka sai a aiko. Don haka dai wayar salula ta taimaka ma 'yan kasuwa bisa ga wannan. Hakanan kuma ta hanyar wannan za mu ga ta kawo sauƙi, arha ta al'amura. Maimakon da sai ka kashe maƙudan kuɗi wurin tafiya, yanzu babu wannan kashe kuɗin. Da sai ka shiga haɗari na shiga mota ka tafi ka dawo, ko sai ka shiga jirgin sama. Yanzu duka wannan wayar salula ta sauwaƙe wannan abubuwa ɗin. Hakanan kuma ta hanyar ta akwai al'amura na hutawa. Mutum wanda yake mai addini ne yana iya buɗo karatun Alƙur'ani na kowane makaranci kake buƙata, kana zaune cikin ɗakinka, baka da buƙata da tape recorder ko kuma wani CD ko mi, a'a, za ka buɗo ga yanan. Hakanan masu jin waƙe-waƙe, duk waƙar da suke so za su iya buɗowa ciki. Hakanan masu game za a buɗo. Duka hanyoyi dai na sauwaƙa al'amura duka za mu ga cewa wayar salula ta kawo mu da sauƙin wayannan al'amura ɗin. Hakanan wajen bincike na ilimi, yanzu nan duk abun da kake bincike na ilimi da ka zo gare ta za ka same shi. Yanzu ko limami zai rubuta huɗubar Juma'a, da ya rubuta maudu'in da yake so ya yi, ba shi sakan sakan sai kawai kaga an zubo maka hudubobin malamai kan wannan maudu'in. Ka zaɓi huɗubar da kake so, ka ɗan mata kwaskwarima, ka hito ka gabatar, shikenan huta. Da an baka tafi ka zo ka duba, shikenan duk abin da kake buƙata. Haka nan malami ko karatu yake yi yanzu, sai cimma wata kalma bai san fassarar ta ba, yanzu nan da ya ga golin za a bashi fassarar ta, ga fassarar ta, ga bayanin ta, ga bayanin ta, ga bayanin ta. Saboda haka wayar salula ta sauwaka al'amurra na neman ilimi ga ɗalibai, ta sauwaka al'amurra na bincike. Duk binciken da kake so, duk wani research wanda za a baka, in dai za ka yi kyakkyawan amfani da ita, to za ka isko nan take za ka samu abun cikin sauƙi ba tare da ka kashe maƙudan kuɗi wajen sawo littattafai ba ko kuma zuwa wajen wasu manya-manyan library wajen bincike. Kamar yadda faɗa tun farko, takobi ne mai kaifi biyu, akwai alkhairi, akwai kuma sharri. To tana da ɓangare na sharri wanda yake illolinta suna da yawan gaske. Ɗaya daga cikin illolinta wa'inda ta cuta ma al'umma, ta kawo matsala a cikin mutane yadda suke, daga ciki akwai ɓata lokaci. Za a isko duk mutumin da ya zama addicted, wato ya koma waya ta koma mai kamar cuta, bai iya zama sai ya taɓa ta. To za ka isko wani ana sallame sallah, kamin ya yi azkar ɗin sai ya ɗan ɗauko ya bubbuɗa ya yi haka. Kaga azkar wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a tsaya a yi bayan sallah, wannan lokacin yana jin ba zai iya ba da minti 10 ba ya yi azkar waɗanda sun ka zo bayan sallah. Wani ko cikin aji yanzu ana lacca cikin aji, za a isko waya za ta ɗauke mashi hankali. Ya halarto ajin ne kawai don ya samu attendance, amma haƙiƙanin gaskiya tunaninsa da mi ba nan yake ba, yana can ga wayar. Sannan wani za ta ɓata mai lokaci cikin dare, yana iya kai ƙarfe 12, ƙarfe 1 na dare ba a yi bacci ba, ana can, musamman ga ɗaliban ilimi waɗanda ba san ciwon kansu ba, da wanda ya san ciwon kanshi ba zai haka ba. Za mu ga waɗannan suna ba da ƙila free internet menene cikin dare. To ɗalibi bai da kuɗi, sai ya jira waɗannan awoyin na zuwa, to sai a je a hau a yi ta ɓata lokaci, a yi ta ɓata lokaci. Akwai ɓata lokaci wanda ake samu akan wannan. Hakanan kuma duk da zaman munci tana taimakawa wajen sadarwa, sada zumunta, tuntuɓar wannan ya tuntuɓe ka, to kuma ta taimaka wajen wasu gaba ɗaya ziyarce-ziyarce da aka yi na 'yan uwa. Mutum ya tashi, 'yan uwansa na Sokoto, a zauna a yi kwanaki, wani babu labarin wannan, a buga waya kawai ya isa, ba sai an je can ba. Hakanan ta ja mutane da yawa, ɗaliban ilimi sun yi watsi da binciken iliminsu. Irin yanzu ina cikin aji satin da ya wuce, nike tambayar ɗalibai NCE 1, menene encyclopedia? Wallahi cikin ajin nan babu wanda ya san encyclopedia ko ɗaya guda, babu shi.
Kila an ban dama nan in zaɓi wanda nika so in ce ta faɗa me encyclopedia. Malama tana, menene encyclopedia? Eh, baki san shi ba? Next to her. Me yasa baki san shi ba? A tsallaka mai hulun hijabi. A'a. Are you serious? Encyclopedia. To wata sai encyclopedia ta faɗa mana me encyclopedia? Wata me encyclopedia ta sai ta ɗaga hannunta. Eh? Ƙarshen textbook.
Waɗancan NCE wancan naka.
Yi haƙuri, akar maka lawo, yi haƙuri.
Bai da su rabi wannan.
Rabi? Na'am, bismillah malama, me encyclopedia? No, ci gaba kawai. Okay, at the end of every textbook. Okay, biography ko kuma references. A takabir. Ta yi ƙoƙari, wasu ba su ce komai ba. Me encyclopedia? To muna ko da matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan na ɗaya daga cikin cutar. Bari da wajen ƴan uwa maza. Ƴan uwa maza, me encyclopedia? Ƴan uwa maza, me encyclopedia? Me dictionary? Wanda ya san dictionary ya ɗaga hannun shi. A bari mata. Oh, to bismillah, me dictionary? Duk ɗaya da encyclopedia. Abu guda yake nufi. In na ga dama ya ce dictionary, in na ga dama ya ce encyclopedia. Wallahu musta'an. Ƴan uwa, yana ɗaya daga cikin aibin wannan wayar salula. Don in kana neman kalmar ka, za ka buɗe kalmar kai tsaye sai ka ganta a wuce wurin. Gada ɗalibi dole sai ya koma ya tuntuɓi dictionary ko kuma ya je ga encyclopedia. Ƴan uwa, encyclopedia littafi ne wanda yana cike da bayanin duk wata kalma da ka tambaya. Maimakon dictionary zai fassara maka kalmar kawai, shi ko encyclopedia zai baka deep information about that word. Ya baka definition nata, ya baka asalinta, ina ake amfani da ita, in harkar kasuwanci ce, in harkar likitanci ce, immi immi. Za ka isko sai an shahi ɗaya ko shahi biyu kan wata kalma. Don haka uba ne ga dictionary. Dictionary ɗan ɗan encyclopedia ne. Kuna da sunan niya library ɗinku da yawa. Akwai Britannica, akwai wa ga sunan. Da ƙarshe ma in ka je sai ka isko kowane subject yana da encyclopedia. Akwai encyclopedia na Islamic studies, akwai encyclopedia na mathematics, akwai encyclopedia na kowane subject. Don haka gobe, sorry, ran Monday, a shiga library sai a duba. To ran Talata sai a shiga library a duba. Yana ɗaya daga cikin abun da wayar salula ta kawo, binciken ilimi da ɗalibai suka yi ya rage bisa ga yadda ake yi ne da. Domin hikimar da ke akwai, da mutum zai shiga library wajen bincike, kamin ka gano kalmar da kake so ka gano, to sai ka gano ilumma da yawa, ka ga wanga, ka ga wanga, kamin ka gano wancan. Amma yanzu wayar salula ta zo ta sauƙaƙa mana komai. Da ka zo kai tsaye za ka taɓo abin da kake buƙata ka gani, sai ka gan shi kai tsaye. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ta kawo. Hakanan kuma isa wayar salula, kamar yadda masana suka yi bayani, ta zama hanya mafi sauƙi wajen guje ma damuwa. Maimakon da a lokacin da mutum yake cikin damuwa zai ɗauki matakai waɗanda sun ka dace na zuwa bincike a gano ya za a magance ta. Yau sai zama da yawa daga cikin matasa akwai wanda in yana cikin damuwa zai koma ga waya ta ya kama kalle-kalle ko kuma ya kama jin kiɗe-kiɗe. Kawai an tsaya wannan abun shine maganin damuwa ɗin, wanda yake wannan abun yana jawo mutum ya baro wani wajibin shi, ko kuma in ba yi hankali ba mutum ya auka ma wani aiki na auka ma ɓanna. Hakanan masana sun yi bayanin zama yawan kallon wayar hannu yakan jawo rashin lahiyoyi daban-daban, musamman ido. Duk mutumin da kullum yana kallon screen na waya, to abun da nan na taɓa ganin shi. With time, Za ka isko kamin mutum ya tsufa, to za a samu matsala, ganin shi zai rage ko kuma a makauci, Allah ya kare. Saboda haka tana da wannan matsala ɗin. Hakanan kuma wayar salula takan jawo rashin lafiyoyi. Malamai sun yi bayanin wani bi ciwon kai, ciwon waya da dai makamancin wannan, duka yana ɗaya daga cikin abun da wayar salula ke kawowa. To sai mafi aibi wanda aka yi bayanin illoli ga ma'aurata tsakani da Allah, abun da 'yan boko ke kira cheating, wato yaudara. Ana samun yaudara da ƙarya da rashin gaskiya ta hanyar salula. Za a bugo mutum waya yanzu yana FCET, ya san akwai mai bi ne bashi, yana bugo mashi sai ya ce gani hanyar Kano, alhali kuma ga inda yake. Kun ga ta ja a yi ƙarya, wanda yake mun san ƙarya na ɗaya daga cikin kaba'irorin zunubai wanda yake haramun ne. To so da yawa wayar salula tana taimaka ma mutane wajen yin ƙarya. Hakanan takan taimaka wajen ma'aurata. Ka isko mace ta yi aure, akwai wani saurayinta wanda ya neme ta da bai aure ta ba, ya kasance za ta kama waya da shi. Sannan babban abun bakin ciki, sun haddace wayar. Don haka ko ka bincike wayar ta ba a ganin sunan kowa, wai ga kwakwalwarta take. In dai ba kama ta zaya ba a taushe a goge kwakwalwar, shikenan ba za ta yi saving ba abada. Da ta tashi bal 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 ta buga, shikenan tana magana ta goge ta. To wannan ga ma'aurata ana samun waɗannan matsaloli ɗin. Ana samun al'amuran da suka shafi tona asirin miji ko tona asirin mata, ya kasance wani zai aika ma wani ta buga ma iyayenta ko wasu abokanta, ko ya buga ma abokainai ko wasu iyayen shi na bayanin ga halin da yake ciki. Wanda kuma ƙa'idar musulunci, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin azabar da Allah zai ma namijin da ya tona asirin matar shi ko matar da ta tona asirin mijinta. Ana amfani da wayar salula wajen cin lokaci. Za ku isko wasu maza zai ban matar shi tun da safe tana gida, ya je ya dawo cikin dare, maimakon ya bata lokaci kuma sai ya koma ga wayar shi ta salula, ya shiga binciken WhatsApp ɗin shi, ya shiga binciken mi, ya shiga binciken mi, ya shiga binciken mi, tun tana jan haushi kila har kwana ya ɗauke ta, shi ya fita batunta. To wannan dai wayar salula tana kawo aiboba masu yawan gaske. Idan muka kalli waɗannan matsalolin, me maganin magance su? Malam ya ce aiboban da za mu samu ga amfani da wayar salula ba yana nufin mu yi watsi da ita matsayin mu musulmi, kowa ya ce ba zai amfani da ita ba. A'a, abun da a daidai kamata ya mu tsaya mu koyi yaya ya kamata mu umfana da ita ba tare da ta cuta mana ba. Wannan shine matakin da ya kamata mu ɗauka. Yaya za a yi mu kyakkyawan amfani da ita? Domin fa babu abun da bai da side effect. Bakinmu, Allah ya ba mu baki, in ka ga dama ka faɗi gaskiya da shi, in ka ga dama ka yi ƙarya da shi. Harshe da bakin da ke gare ka, in ka ga dama ka faɗi alkhairi, in ka ga dama ka faɗi sharri. Wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da harshe lokacin da ya ce ma wani sahabi, kuffa alaika hadha, ka kama wannan. Sai sahabin ke tambaya, a inna la mu'akhizuna bima natakallamu bihi? Yanzu mu harshen da muke magana da shi za a kama mu da shi, a hukunta mu a kai ne? Ma'aiki mai tsaya da aminci Allah yake cewa sakilatka ummuk, uwarka ta yi wabinka. Shin tambayar da ni kai, akwai abun da ke zuba mutane cikin wuta, wasu ka isko su reram cikinta, wasu ka isko su kamar sun gurwana sun yi sujuda cikinta, illa hasaidi alsinatihim, face girbe-girben harsunansu? Abun da harshe ya aikata shine abun da ke jawo musu wannan. Kun ga harshe yana da sharri, harshe yana da alkhairi, don haka ya kai amfani da shi. Idan muka dawo ga ido, su ma haka suke, ko dai ka kalli alkhairi da idonka, ko ka kalli abun da saɓanin haka ne. Idan muka dawo ga kunne, shi ma haka ne, ko ka saurari alkhairi ko ka saurari sharri.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗar inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ulan. Da ji da gani da zuciya duka Allah sai ya tambaye ka akan su ranar tashin kiyama. Yadda Allah zai tambaye mu kan harshe, kan baki, kan zuciya, kan kunne, haka zai tambaye mu kan handset. Yadda ba za mu daina amfani da kunne ba, ba za mu daina amfani da baki ba, ba za mu daina amfani da zuciyarmu ba. A'a, kamata ya matsayin mu na musulmi, yaya ya kamata mu yi kyakkyawan amfani da su? To handset ɗin mu ma haka ya kamata mu tsaya mu yi kyakkyawan amfani da shi. Tunda ma'aiki mai tsaya da aminci Allah ya ce muna alhikimatu dalatul mumin, hikima kayan mumini ne. Idan wasu suka yi handset ɗin nan ba mu ba, to mu ɗauka kayan mu ne, alkhairan da ke ciki sai mu kwashe su gaba ɗaya mu yi amfani da su. Sharrin da ke ciki sai mu yi watsi da sharrin da a ciki. Wannan da haka mutum musulmi zai ci ribar wannan ni'ima wadda Allah subhanahu wata'ala ya muna. Na ɗaya, mutum ya tsara maka ne da zai amfani da shi. Akwai malamai masu bincike da dama waɗanda suna da awoyin da suke amfani da handset. Sauran awoyin za su kashe shi ko su sashi silent, sai dai in sun zo duk wani kira da suka gani su ɗauki kira mai muhimmanci. Amma bai yiwuwa ya zama ka zama bawan handset, baka da lokacin kanka, Allah bai da lokacinka. Duk sadda an ka bugo ma sai ka ɗauka, duk sadda ya motsa sai ka ɗauke shi. A'a, ya kamata a ce kana da tsari wanda za ka yi kyakkyawan amfani da shi. Hakanan kuma handset yana ɓata tarbiyyar yara da dama. Don haka ya kamata a ce muna bibiyar yaranmu wajen ya suke amfani da wannan handset nasu, musamman iyaye masu 'ya'ya matasa maza da mata. Ya kamata a ce daga lokaci zuwa lokaci ana ganin yaya suke amfani da shi. Idan kuma gida an tsara musu timetable na nazarin karatu, lokutan da ake so su yi karatu, a karɓe handset ɗin nasu ko da suna da shi, a hana su amfani da shi, a aje shi su je su yi nazarin karatu. Hakanan kuma ya zama wajibi 'yan uwa mu yi ƙoƙarin kare kawunanmu daga amfani da handset na mu kare kanmu handset ɗinmu, mu yi ƙoƙarin ganin cewa me za mu yi da shi, me ba za mu yi ba. Domin na san wani aure da ya samu matsala, me yasa? Saboda ita mata duk aka bugo mata sai ta yi recording, duk abin da aka bugo sai ta yi recording. Kun san ga ka'idar amfani da handset haramun ne ka yi recording na mutum ko? Yanzu ni bugo maka waya kai recording ina ka ci amana. Sai dai ka faɗa mini, to dan Allah zan yi recording, in ce to shikenan ya recording, sai in kama baki na in san me zan faɗa maka. Haramun ne ga handset ka sa mutum hands free, haramun ne. Yanzu in bugo maka ka sa ni hands free, haramun ne. Sai dai in ni bugo maka ka ce to malam zan sa hands free, in ce to sa hands free. Ka ga na san akwai wasu kewaye masu ji, don haka sai in san mi zani, mi zan faɗa, mi abba zan faɗa ba. Saboda amana ce ga duk mutumin da ya zo ya magana da kai, to ya baka amana. Kai ɗai ya bugo ma, ƙila ma yana da number wancan bai buga mashi ba, ya bugo maka, to wacce ka sa hands free wannan ya ji shi. Wa ya sa kai saving nan gaba ka faɗa wasu ga abun da ya ce, wasu su kawo hujja.